To jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Afirka Gari Ya Waye, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Afirka Gari Ya Waye shirin da ke habarto muku labarai da kuma kawo muku shirye-shirye waɗanda suka haɗar da shirin na tarbiyya yau wanda Hausawa kan ce masa gyara kayanka bai zama sauƙin muraba ba. Daga bisani kuwa muna ɗauke da shirin nan na jin ra'ayi daga titi, inda wakilanmu suke fita lungu da saƙo na ƙasar nan domin jiyo ra'ayin 'yan Najeriya dangane da maudu'i da ya shafi ƙasa da dai wasu makamantansu. Hakanan kuwa ba ga shirin na wato a jin ra'ayi daga titi, muna ɗauke da shirin nan na tarihi, inda muke kawo muku tarihin masana daban-daban, zakakurai waɗanda suka taɓa yin wani bajinta a rayuwa, ko kuma labarin wata ƙabila ko kuma wata siyasa da wata dambarwa da dai makamantansu. Hakanan kuma muna ɗauke da tattaunawa da bako idan hakan ya samu. Yau ma kamar kullum suna na Abdul Fattah Hassan da zan jagoranci shirin kamar yadda aka saba, inda a zagaye na biyu za ku ji mu ɗauke da wato sharhin jaridu, inda za mu kawo muku fassarar kanun labaran jaridu da daban-daban, kana bakon da ya zo shi ya mana sharhi da fashin baki a kansu. Ya Allah, muna gode maka, muna ƙara neman taimakonka. Allah ka kiyaye mu, ka kare mu. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Ya Allah, muna roƙon ka gafarta wa iyayenmu da suka mu gidan gaskiya, yayyin mu, ƙannen mu, abokan mu da sauran uwa baki ɗaya. Mu kuma idan tamu ta zo, ya Allah ka sa mu cika da imani. Ya Allah, muna roƙon ka biya mana dukkanin buƙatun mu na alkhairi. Ya Allah, muna roƙon ka amintar da zukatan mu akan abin da muke jin tsoro. Ya Ubangijin Allah, muna roƙonka ka ba mu lafiya da zama lafiya, mugun ji, mugun ƙi, mugun gani, dukkanin wani shari Allah ka kiyaye mu, ka kare mu. Ya Allah ka ɗauka darajar mu, ka ba mu ikon bauta maka, ka hane mu daga saba maka. Ya Allah, muna roƙonka ka ba mu lafiya da zama lafiya cikin wannan ƙasa ta mu. Shugabannin Allah ka yi riko da hannunsu, 'yan kasuwa Allah ka sanya musu albarka cikin kasuwanci, ka jefa musu tausayi a cikin zukatansu domin yin abin da ya kamata. Mata masu juna biyu Allah ka sauke su lafiya. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya, ka shige mana gaba a dukkan cikin al'amuran mu, ka ɗaukaka darajar mu, ka azurta mu ta yadda muke tsammani da ta yadda ba ma tsammani. Masu kallon mu, kamar yadda kuka sani, mukan yi wato wani tsokaci, kasancewar yawanci shirin namu ya yi sassafe, ba kowa ne yake samun dama. Yanzu ne ma watakila da ba wannan shirin nake ba, da watakila yawar haka ne ma ban fito ba. Waɗannan kenan. Sannan kuma abu na gaba za mu yi magana dangane da abin da shafi wato a kamar yadda muka saba muna magana ne akan abin shafi zamantakewa, mu'amala, gyara kayanka, abubuwa dai da yawan gaske. A yanzu a wannan lokaci al'umma suna cikin wani yanayin da suna da buƙatan wani abun da za su nemi kusanci da shi, ma'ana ta hanyar lizimtar wasu ababe kamar irin askar, addu'o'i. Ma'ana ya zamo akwai abin da za ka ringa shagaltuwa da yinsa. Idan na ce abin da za ka shagaltu da yinsa, ka ware wani abu da za ka yi fice a kansa. Domin idan na ce shagaltuwa, ina nufin cewar ka shagaltu da, ma'ana ka ɗabi'antar da, ka tarbiyyantar da kanka yawan yin ibada, yawan yin askar. A tafiya kake askar kake, kana zaune ne kana yin askar, taro kuke kana askar, ko ina. Ma'ana wannan ya zama ɗabi'ar ka ce ta yin askar. Akwai wanda su kuma ɗabi'ar su yin karatu ne. Yanzu akwai wanda daga safe har dare zai wahala, daga safe har dare wani bai maka izu 2, izu 3, izu 5, wani shafi ɗaya mata yassara. Wani kuma da ka samu nazari yake da bincike kullum, kawai yana cikin nazari, ya duba wancan littafin, ya duba wannan littafin. Wani kuma shi kuma sallah ne, ya ɗabi'antu da yin sallah. Na filfilolin nan duka ba sa wuce shi, a sallar duha, nafila kafin sallar la'asar, kafin sallar azahar, da wasu bayan sallar azahar ɗin, wasu kafin sallar la'asar, bayan magariba, sallar isha, asuba, kafin ya kwanta duka. Wani kuma mu'amalat, ma'ana ya zama cewar a rayuwa kana da wasu ababe da aka shaide ka da su wanda ɗabi'ar ka ne. A kwanakin baya A 'yan kwanan nan da suka wuce, matar Seaman Abbas, a cikin labarin da ta bayar a cikin wani shiri da ake yin sa a wani gidan talabijin mai zaman kansa a nan birnin tarayya Abuja, wanda Comrade Ahmed Isa yake gabatarwa. A cikin labarin da take bayarwa, lokacin da aka buga mata waya da wayan mijinta cewar kwana biyu kaza da aka ce mata ga halin da mijinta yake ciki, ta tashi ta gidan wani ta je ta nemi alfarma kaza da kaza. Ba ta yi ba. Ba wai a'a don saboda ba ta son mijin ba ne, ba wai a'a don wani abu ne ke tsakaninta da mijin ba ne. Ku gane wani abu, ɗabi'ar ta ne haka. Ɗabi'ar kuma bari mu je mu gaba can, ana nan ana nan dai bata je ta da sai daga baya sai aka kira waya, mijin ya yi mata magana da kansa. A nan ya ambaci ɗabi'ar, ya ce ya san in ba shi ne ya kira ta ba, kamar yadda ta ba da labarin, in ba shi ne ya kira ta ya gaya mata da bakinsa ba, ya san ba zuwa za ta yi ba. Kai kenan ɗabi'a ce, ɗabi'ar ta ne, ma'ana wanda yake tsananin biyayya tsakaninta da mijinta. Wannan ajiye shi a gefe, ba shi muke magana, mun tsakuro ne mu ba da misali. To don haka kai a rayuwa me kake shagaltuwa da shi? Ba wai shi kenan kawai mun je mun karar da rayuwarmu ina muka fito. Akwai wani wanda shi kuma da ba musulmi ba, kullum yana da alaka, baya rabuwa da Bible. Kullum me aka faɗa a cikin Bible? Kullum za ka samu a sati, ba sati kawai, ba ranar Lahadi kawai yake zuwa majami'a ko kuma yake zuwa coci ba. A'a, za ka samu akwai wasu ranaku, har da irin ranakun night vigil ɗin nan da daddare, irin ƙarshen wata, ana zuwa a ji a ibada. Za ka samu ma'abocin azumi ne. Haka shi ma musulmi za ka samu wani ma ma'abocin azumi ne, wani azumin Litinin da Alhamis baya wuce shi, wani azumin ranakun 13 da 14 da 15 duk wata ba sa wuce shi. To ashe ko kaga yanzu kai ko kuma ke da yake zaune a gida, menene kika shagaltu da shi har ya zama miki ɗabi'anki? Abu ne wanda za a shaide ki ko bayan baki da rai. Ma'ana ko da magananki ake yi, ko da zaginki ake yi, idan aka zo wannan babin za a yi miki adalci ko kuma za a yi maka adalci. Gaskiya wane ba shi da daɗin zama, amma wallahi wane shi yana da dagewa akan abu kaza. Ma'ana a shaide ka, kar ka yadda a shaide ka da wasu ababe marasa kyau, a ce baka da wani abu guda ɗaya da za a iya kira a ambace ka da shi, a tuna ka da shi. Ma'ana ka kewaye kanka da mutanen da ko da bayan idonka za su kare maka mutuncinka da ƙimarka. Kwanakin baya mun yi maganganun da abin da ya shafi abota da yadda abokantaka da yadda tasirin abota yake. Shi yasa ko da misali, ku yi haƙuri, misali ko da aure za ka yi, baka da buƙatan yanzu wai ka kira wai za a je a yi meeting a ƙofar gidanku ko kuma menene. An daina wannan yayin. Ka duba cikin abokananka yardaddu mutum biyar ko 10. Yanzu idan ka je ka buɗe platform, aka ce an buɗe group da sunan aurenka, misali aka kawo mutum kusan 300 aka saka su a cikin wannan group ɗin, kana nufin cewar wannan mutum 300n da kowa zai iya daurewa ya ba da ₦1,000, 1,000 fa, 1,000 kacal, a ɗauki ₦1,000 a bayar, kowa ya ba ₦1,000 a wannan kawai ana ₦300,000. Akwai iyayen gida a cikin abokanan kan ma, akwai shafaffu da mai, akwai isassu wanda za su iya ba da ₦10,000, wani ya ba da 20,000, wani ya ba da ₦50,000. Ma'ana ka kewaye kanka da mutanen da suke, shi yasa ka kewaye kanka da mutanen da suke da kima, suke da mutunci, suke da daraja, ko da ko baka fito daga wannan gidan ba. Ta hanyar wato a misali ka zauna ka nemo abokanan ka yarda, to wane, kai abokinmu ne, da Allah kira wane da wane da wane da wane ka haɗa mana group, za mu yi maganan aure na ya taso. In ma kun yarda da junanku da kuma samun ku, to wane zai ba da ₦200,000, wane zai ba da 200,000, wane samun su bai kai namu ba, mu su ba da ₦100,000. Mutum biyar sun ba da ₦200,000.
Naira miliyan 1 ya fito. Wayancan mutum biyar sun ba da naira 100,000 100, naira 500,000 ya fito, naira 1,500,000. Idan watakila a cikin ku akwai wanda samun su ya fi yawa, shikenan fa nema. Idan aka ce a to shikenan, kawai yanzu naira 200,000 ne kuɗin da za mu bayar tsakanin mu mutum 10. Amma wani duk wanda yake ganin cewar samun sa yafi haka, kana iya ba da ko 100,000 ko 1,000, kai kana iya ma cewa maka lissafin kawai a baka bil ɗin me ake da me da me da me ake buƙata. Wannan kenan. To don haka ya zama cewar ka shagaltu da yin wani abun da zai wato zai zanto ya zama ɗabi'arka, za a ke kuma tunawa da kai, za kuma a yabe ka da shi, za kuma a wato a jinjina maka. In gwarzantaka ne, in ɗabi'arka irin abubuwa ne na wannan ɗinka. Idan ka ɗauki hadisin da yake cikin Sahih Bukhari, hadisi mai lamba ta 1, wanda yake cewa a wannan kitabul wahayu, wato yadda wahayi ya fara sauka, lokacin da wahayi ya fara sauka, manzo Allah sallallahu alaihi lokacin da yake zuwa kogon Hira, bayan yana zuwa ya je ga malaika Jibril cikin kogon Hira din, bayan ya dawo gida, me matarsa na kai take faɗa lokacin da yake ce mata ya ga abu kaza, tsoro ya kama shi? Me matarsa ta faɗa masa? Ta gaya masa wani maganan, take cewa Allah ba zai taɓa tozarta ka ba ya Muhammad. Me yasa? Saboda innaka latasilur rahma, kai mutum ne mai tausayi, kai mutum ne mai wato kai mutum ne mai kawo mutane abin da ya gagare su. Ruwan sha ne ya gagare al'umma, ka kawo musu ruwan sha. Kwalbet ne ya fashe an gagara gyarawa, ka je ka gyara musu. Bohol ne, asibiti ne. Ma'ana duk lokacin da ka ɗabi'antu da wannan, to ɗabi'a ce daga cikin ɗabi'o'in manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To don haka me kake ɗabi'antuwa da shi a wurin aikinka? Akwai abin da kai fice kai zarra da shi, ma'ana wadda ya zama ɗabi'ar kace ɗabi'a mai kyau, mu'amala ɗinka mu'amala ce mai kyau, na ƙasa da kai, darakta ne kai, famsen ne kai, minista ne kai, sanata ne kai, gwamna ne kai, shugaban ƙasa ne, shugaban ma'aikata ne, kowa ya duba waɗanda yake shugabanta, yaya mu'amalanka yake da su. Akwai waɗanda idan Allah ya jarrabe ka da su a wajen aiki, Allah Allah kake yi lokacin yin ritayan wane ya zo shi ya ritaya tafiya ba ku wuri. Saboda me? Saboda ya matsa muku. Akwai wanda kuke Allah Allah kuke a yi masa transfer, a ɗaga shi daga nan a mai da shi wani waje, saboda me? Ya mai wani ɗinku. Har ma za ka ji idan an aka haɗu ana a wajen wani aiki, kai ai lokacin wane, ai kai wani kaza da kaza da kaza, sai ka ji ana maganganu marasa kima, marasa daraja, wanda yake mutumin nan mai mutunci ne. Amma me yasa? Mu'amalat. Ka kyautata mu'amalanka da mutanen da kake zaune da su, ka kyautata mu'amalanka tsakaninka da mutanen gidanka, iyalinka, ƙannenka, yayyunka, mahaifanka, mutanen unguwarku, mutanen layinku, mutanen ƙaramar hukumarka, mutanen jiharka, ka kyautata mu'amala da su. A cikin gari su waye ne wadda yau suka san alherinka? Idan yanzu misali kai darakta ne, kana nan aiki, kana aiki a nan birnin tarayya Abuja, mutane nawa ka tsaya tsayin daka ka nemo musu aiki daga ƙauyenka? Idan kana aiki a ƙaramar hukuma, mutane nawa ne suka amfana da kai saboda wannan mukamin da ka samu? Mun yadda zaɓaɓɓe ne kai, za ka yi wa al'umma aiki, amma a ƙashin kanka akwai wasu abubuwa da kake da shi. Misali zan iya cewa to yanzu wannan aikin ƙaramar hukuma ne, a cikin salari na da ni nake samun kuɗi, ko kuma wata alfarma da gwamnati take mini saboda kasancewa na shugaban ƙaramar hukuma, ni kuma wannan kuɗin zan ringa ɗaukan nauyin marayu a cikin anguwanmu, zan iya ɗaukan nauyin zaurawa, zan iya ɗaukan nauyin marasa ƙarfi, nauyin marasa galihu a cikin anguwanmu, nauyin waɗanda suke nakasassu a anguwanmu. Fanima an amfana da wannan mukamin da kai, ka kyautata mu'amalanka tsakaninka da waɗannan mutane saboda dalilin wannan abin da ka samu a amfana. Idan kai permanent sakatare ne, daga lokacin da ka zama ma'aikacin gwamnati har girman ka har riƙanka ya kawo a matsayinka na permanent sakatare, yau idan kai ritaya a ma'aikatarka, mutane nawa ne za su yi alfahari da kai? Mutane nawa ne suke jin daɗin wannan kujeran da kai? Ba wai a'a muna nufin ka je ka kwashi kuɗin gwamnati ka ba mu al'umma, ba shine abin da muke nufi ba.
Ai akwai salarinka, salarin kuma yana da tsoka. Ba wai mun ce karka kyautata iyalanka da salarinka bane. Wani zai iya cewa ka ji yaron nan yana ta maganan cewar shi bai sa abin da dawar gari yake ba. Alhaji, mun sa abin da dawar gari, mu ma a dawar muke, a dawar muke mu ma. Don haka ka duba ka gani mu'amalar ɗinka da mutanenka ya yake, yaya mu'amalanka yake da tsakaninka da 'ya'yanka. Kowa kana ba shi haƙƙinsa, iyalanka kana ba su haƙƙinsu, iyayenka kana kyautata musu yadda ya kamata. Ma'ana ka kyautata musu, ka yi musu mu'amala da kyakkyawar ɗabi'a. In gaskiya ne ka faɗi magana kawai ita ɗin nan ka kafe a kanta, wannan gaskiyar gaskiya ce. In ka kuskure daga baya ka faɗi wani abu, ka dawo ka janye. Durƙusawa ba gajiyawa ba ne, durƙusawa wada ko ba gajiyawa ba ne. In kai gwamna ne yau, me kai yau a cikin shekara 4? Me kai? Kai wa kanka, kai wa iyalanka, kai wa 'yan uwanka, kai wa mutanen al'umma. Wani abun ana ganin cewar kamar irin ababe da yawa wanda misali kana gwamna, akwai abubuwa da yawa alfarma da suke shigo maka a matsayinka na gwamna, wanda yau in baka gwamna abubuwan nan ba za su shiga maka ba. Akwai wanda yau aka waye gari kai ko shugaban karamar kai ko kansila ka dawo, akwai sababbin mutanen da zaka fara yin hulɗa da su, ba mutanen da kake tare da su a da ba. Barantana shugaban karamar hukuma, barantana darakta a ma'aikata, barantana permanent secretary, barantana shugaban wata hukuma a cikin ma'aikatan gwamnati. Za a ce wannan shugaban wani agency ne, wannan DG ne, wannan menene, kowa da irin wannan ɗinsa. So irin waɗannan ababen dukka kana yi, ana mu'amalar ka daidai gwargwadon halin, ma'ana matsayin da ka taka, haka kuma mutane da za ka samu a wannan matsayar. 'Yan kwangiloli za su zo, so su baka taɓa ganin su ba, baka taɓa mu'amala da su ba. Wannan kujerar ita ce ta kawo wa'annan 'yan kwangilan. Wannan kujerar da kake zaune ita ce yasa yanzu ko ni da nake kallo, wannan kujerar ne ta sa ake kallo na. Ko wanda ke wannan magana, wannan kujerar ta sa nake yin magana, ake jin, ake kallo na. Yau idan bana nan fa, me na yi watakila wanda za a iya tunawa da ni? Misali a cewa ne a'a, akwai mutuwa, akwai rayuwa, akwai canjin yanayi, akwai ababe da yawa, ci gaba da wasu makamantansu. So amma me kai na kyautata mu'amalanka? Abokananka da kake hurɗa da su, su waye ne ka kyautata musu? Ka fi su, misali ka fi su, Allah ya ɗauke kai ka, ka taimaka, da me ka taimaka musu? Wata rana mukan ɗauki cewar kawai a bamu kuɗi ko kuma a ɗauki abinci a bamu, shikenan shine magance mana matsala. Ba shine babban abin da ya kamata kawai ba. Yau idan kana na zan akwai wani labari da nake iya tunawa. Wani babban mutum ya rike wani mukami a cikin rundunar tsaron ƙasar nan, wata ma'aikata, ba na son ambaci suna da sunan ma'aikatan ba tana iya gane shi. Wallahi hayo hau gobe sama da shekara 12 ina tunawa, yara ne marasa galihu a cikin unguwa ya ɗauke su, ya ce wane ina ɗan wane? Aka ce ai wane babansa ya rasu, wane fa babansa yana nan. Bayan ya ritaya ne fa ya dawo yake wannan abun. Duk ya ɗauke su ya saka su a aiki. Yau shekaran su 12 suna aikin gwamnati, kuma an samu ci gaba, an samu nasara. To kai ma ka yi amfani da damar ka. Abokananka me kake, abokan aikinka wanda suke aiki a ƙarƙashinka, kar ka zalunce su. Babu kyau ka yi zalunci. Me kake na kyautata musu mu'amala? Wace ɗabi'a kake mu'amalar ɗinka da su? Duk irin waɗannan abubuwan ya kamata mu dinga ganewa. Wai ai masu iya magana sun ce wai da ka ba wa mutum kifi gasasshiya ko menene, wai gwara ka koya masa yadda ake kama kifin. Kuma gaskiya ne. Ba wai shikenan kana permanent secretary, wasu za su ce na damu da permanent secretary ko na je ganin permanent secretary ban samu ganin sa bane. Ba haka bane, kawai karatun ne biyo kansa yau. Saboda na san su, ina zuwa ofisoshin su. Ba wai wannan ba aiki. Kar wani ya ɗauka wani abu ne daban. Aiki ne yake kai mu. Saboda aikin ya mu'amala ce da kowa da kowa. Don haka yau kana darakta ko permanent secretary ko ka ɗauki misali wani a cikin alfarman da ake yi maka, ka san akwai wani abu, shi yasa riya yanzu ya yi yawa. Riya ya yi yawa. Ko da wa'annan 'yan kwangila ɗin wasu za su ba don Allah ba ne, sai don su abin da za su samu daga ma'aikatarka. Wani fa zai yi tafiya fa, Wai ya zo shi ya ce maka ya kawo maka turaruka da wasu abubuwa kyale-kyalen kawai, shikenan dai, wai ya zo ya gaishe ka. Kana nufin cewar idan ka sauka wannan kujeran zai je kawo maka, zai tafiya daga London ko kuma daga Amurka ya zo ya ce ya kawo maka wannan? Bai zai yi ba. Me yasa wannan kujerar aka kawo waɗannan abubuwan da kai kake zaune a kanta? Yau in babu kai, shikenan, an manta da kai. Ya danganta da abun da ka yi wa mu'amala daga kan mai gadin ka da yake buɗe maka gate, direbobinka, escort ɗinka idan kai mai escort ne, masu lura da tsaronka, masu tsaron lafiyarka, sakatariyarka, PA ɗinka mai taimaka maka kan harkoki na musamman, ma'aikatu saura, wani darakta ne, wani DAF ne, wani injiniya ne, wani waye, duka kowa ya danganta da irin mu'amalar da kake da shi. Za ga har bayan ka ritaya za a ja ta gaishe ka. Ai wallahi lokacin da muke aiki da kai, in malamin makaranta ne kai, ya mu'amalanka da ɗalibanka yake? Kai ma zalimu ne, an ganka shikenan kawai a ce ga can sarki zalimu yana zuwa. Kawai da an yi abu pau ka maki yaro, da an yi abu tututu ka da ke shi, da an yi abu ku fito ku yi kneel down, da an yi fito ku fito ku wannan, ba ku yi assignment ba, ba ku yi wannan ba. Yaya abin yake a tsakaninka da ɗalibanka, tsakaninka da malamai yan uwanka? Ya abin yake tsakaninka da shugaban makarantar? Kana biyayya? Yaya abin yake? Ya mu'amalar ɗinka yake? Dole mu gyara mu'amalar mu tsakaninmu da sauran al'umma da muke zaune. Ko da budurwa ne kake nema, ga samari masu nema wanda ba su yi aure ba, ku yi musu mu'amala da kyakkyawan ɗabi'a. Kar ka je ka kwararo mata ƙarya, ka zuba mata ƙarya, ka yaudare ta, ka munafince ta, kai mata ƙarya, kai ta mata inna rududu, sai an zo kuma shikenan sai a samu abun ba haka ba ne. Ka gaya mata gaskiya, ka yi mata mu'amala tsakaninka da Allah, saboda wannan gaskiyar da kai ita ce za ta je ta za a ja samu wannan gaskiyar a tare da kai lokacin da kuka yi aure. Don kuma kai ƙarya, shi ɗin dai za ta je ta da shi, ko wallahi ba ta zauna ba. Daidai ruwa daidai tsaki daidai gari. To da haka ya kamata mu kasance masu kyautata mu'amalanmu tsakaninmu da al'umma, mu yi gaskiya, mu zama masu riƙon amana, mu riƙe alƙawari. Idan ka yi alƙawari, kar ka saba, ka cika alƙawarin nan. Idan ka ɗauki amana, kada ka ci amana, ka bayar da amanan nan yadda aka baka ita. Idan ka yi gaskiya a cikin magananka, ka yi gaskiya a cikin mu'amalanka, kar ka yaudari wani, kar ka munafunci wani, kar ka yi wani bakin ciki, kar ka yi wani hasada, kar ka ha'ince shi, kar ka yaudare shi, sai ka zauna lafiya. Amma idan ka ce baka da kyakkyawan mu'amala, baka da kyakkyawan ɗabi'a, kowa kukanka yake, iyalinka tana kuka da kai saboda ba kya kyautata mata, ‘ya'yanta suna kuka da kai saboda baka kyautata musu, baka kyautata mahaifiyarsu, ‘yan uwanka suna kuka da kai baka kyautata musu, watakila ma sai suna ganin cewar watakila daga kai sai ‘ya'yanka sai matarka, alhali matar da ‘ya'yan su ma kuka suke yi da kai. Watakila mata da 'ya'yan sai suka cewar watakila kana can tunda baka yi musu, watakila kana yi wa 'yan uwanka. Gaskiya ne, haka yana faruwa. To amma abun ya danganta yaya samun ka yake, yaya tsarin ka yake. Kowa zaka me, kowa zaka bashi haƙƙinsa. Shikenan, a ƙarshen shekara ne, ga iya abin da ɗan cira a salary na nake ɗan tarawa, ɗan 1,000 ne, ɗan 500 ne, gashi nan na ba da misali a satin da ya gabata. Idan ka tashi tafiya irin hutun ƙarshen shekara da aka saba zuwa na ma'aikata, shikenan sai ka je ka ɗan sabulun wanka, ɗan omo, ɗan wani abun da aka yi mai naira ɗan 2,000 nan ka ɗauka ka bayar. Wato ba za ka gane taimako ɗan adam yana da muhimmanci ba sai lokacin da aka ce kai magidanci ne, a ce kuma baka da shi, sai a baka kyautan kuɗi wanda baka tsammanin su. Wallahi Allah yana son irin wannan kyautan, ka yi wa mutum kyauta da baya zato baya tsammani, bai tsammanta bai zace shi ba, kawai kai masa wannan kyauta din, ka ji irin farin ciki da zai ji a cikinsa. Wataƙila gidansa ya fita ana jiran ya kai abinci. Baran na kuma akwai wanda zai ɗauki waya ya kira ka a cikin yaran gidanka, oga wallahi oga fa sai a hankali. Akwai wanda ma zai iya fito maka kwartukar, zai ce maka wallahi fa gari ya cuta. To da zaran gari ya ce maka gari ya cutar nan, in kai ma gari, in kai naka garin da ruwa, Sai ka ce to a'a, to lalle kam subhanallah, Allah ka mana sauƙi, to bari in gani, bari in wani ɗinka, bari in ga yadda za a yi nima in ɗan taimaka. Amma fa kai da kake wannan abun, kar ka zama shi kenan ɗabi'ar ka kenan, zuciyarka ta mutu. Kullum ka je kai ta roƙon mutane, ka buga kai ya ne ne, wallahi gari ya cuta fa, ka buga wancan matarka za ta haifu, ka buga wancan ɗanka ba lafiya, ka buga wancan ƙaninka zai aure, ka buga wancan menene. Duk wata rana sai ka waye gari, to da ma meye me za ka yi ƙaryar? Yanzu nan sai wani ya haɗa gwarama ya ce a to shikenan wato ba mu'amala ne mai ba ɗabi'a ce mai kyau ba. Kar ka haɗa wa kanka jagwal, kar ka haɗa wa kanka gwarama. Abin da kake da shi ka gode wa Allah, ka nemi albarkan Allah a cikin abin da ka samu. Abin da baka da shi baka da shi. Kar ka ɗaura kanka wani damuwa. Yau mutane nawa ne suke mutuwa saboda ciwon damuwa, depression ya kama su? Kuma duk ire-iren waɗannan abubuwan ne. Za ka yi gwaninta? Babu gwaninta a yanzu a wannan rayuwar. Menene abun gwaninta? Nemi halaks, yi gaskiya, yi wa mutane mu'amala da kyakkyawan ɗabi'a, sai ka samu me? Sai ka samu farin ciki. Wanda ka yi mu'amalan zai ji daɗi, kai ma za ka ji daɗi. Yau ya za ka ji dan wani ya baka amana, ya zo ya karɓi amanan nan yadda yake amanan nan, shi ya ji daɗi, kai ma ka ji daɗi, duk ka samu lada. Akwai wanda ma zai iya gwada ka da amanan. In kai mai wankin mota ne, sai ya ajiye kuɗaɗe kawai, shikenan. Akwai wani masauki da muka taɓa zuwa, kuma sai ya zama aikin za mu ɗan jima kaɗan haka. Shine sai aka, tunda haka ne, sai muka ce to bari mu gwada waɗannan mutanen. Sai muka ware bundle ɗin 500, sai aka ɗabi wasu daga cikinsu, aka ɗabi adadin wasu daga cikin kuɗin, sai aka tafi da su, sai aka ajiye waɗannan. Da aka je aka dawo, kwana kusan 7 muka dawo, duk sai mun irga kuɗin nan, sai mu samu yadda muka bar su ɗin nan haka, babu ɗaya da ya ce. Sai muka ce a to waɗannan mutanen. Sai na je na samu ita shugabar wannan mai wannan masaukin, na ce wani irin tarbiyya da horo kuka ba ma'aikatanku bayan mun tashi mun gama za mu tafi, mun yi adadin kwanakin da za mun gama aikin da za mu yi? Sai ce musu wani irin horo da irin tarbiyya kuka ba ma'aikatanku? Suka ce me ya faru? Sai nake ba su labari, ai gashi gashi gashi. Suka ce ai wallahi kai gaskiya sun ji daɗi da wannan abin da muka yi, kaza da kaza da kaza. Wannan ya ƙara sa su ma sun ji sun nitsu da waɗannan ma'aikata da suke tare da su. Me yasa? Saboda watakila su shugabannin wannan masaukin ba sa zaluntansu. Su ma kuma sai suka ɗauki wannan abun da na ba a zalunta, suka gane cewa wannan aikin baka da wani aiki fiye da wannan aikin. Yau misali idan ka cuci wani kwastoma, ya zo shi ya kawo ƙara, aka ba a gane cewa a sai a duba ga su waye ne suka je suka yi share-share da goge-goge a cikin wannan ɗakin. To yanzu a tsakaninku ne wane bako ya ce bai ga kuɗinsa ba, bai ga abinsa ba, bai ga wayarsa ba. To kaga irin wannan, idan har da gaske tsakanin da Allah ne hakan ya faru cewar wancan bai ga kayansa ba, akwai wanda kuma sharri ne zai laka, watakila ya yi kwana da kwanaki ya gagara biyan kuɗi, ko da yake ko da watakila duk rana yana biyan naira 30,000 ko 50,000, kuɗi ya zo ya taru ya yi yawa, bari ya fake da guzuma ya rubi sana, Allah ya sauke. To menene muhallin shaɗin da muke magana? Muna magana ne akan ɗabi'a, mu'amalat. Mu kyautata ɗabi'a, mu kyautata mu'amalat. Yau na muku bayanin cewar tun farko ban yi maganan shan shayi ba, to kada ku manta dai na sha shayin Mama Arham na fito, shi yasa kuke gani na idanuwa na dal nake gani. Yawwa, da in ba sha shayi ba sai ku ga bacci ya dame ni kaza da kaza, amma dai na dan sha tea sai gani ba irin yadda Fatima take mun sharri. Fatima na Abdullahi ta ce wani gadagi, ba wani gadagi a cikin shayin Mama Arham. To uwa uba kuma shayin gidan Mardiya. Wato idan aka ce maka Mardiya nan birnin tarayya Abuja, ayya alaji, shawarma, boga da pizza da tsire da kilishi, kai da wani da abinci, kai dai wani abun kan ba a magana sai ka je ka gani. Don haka ka cika ƙoshi, ka sha, ka lamshe idanu, ka yi yan dube-dubenka da yan buge-bugen wayoyinka sai a Mardiya. Don haka je ka nemi wannan wajen ka samu kaɗan tanda. Me ya ja haka? Kyautata ma'amala da muka yi a tsakaninsu, kyakkyawan mu'amala, kyakkyawan wato yi wa mu'amala da kyakkyawan me, kyakkyawan ɗabi'a.
Yau kai uba ne, ka gamsu cewar abin da kake horar da 'ya'yanka, ke tarbiyyantar da su, daidai ne. Yanzu akwai wata mata take ba da wani labari, ko a wani littafi na karanta ko a wani ke ba da labari, yake cewa akwai wata rana a wani yaro ya fita sai ya tsinci waya a can waje cikin unguwa. Da ya tsinci waya kawai sai ya ɗauko wayan sai ya taho da ita gida. Da ya zo sai ya ce mamarsa, "Ai na tsinci waya." To zan ba da misali, zan yi magana kan guda biyu ne saboda in ɓadda labarin. Abu na biyu, abu na farko shine tana iya cewa, "A kawo wayan nan ajiye maka shi zuwa wani lokaci." Shikenan, wataƙila yaro ya manta, uwar ta ci gaba da amfani da wayan ko kuma a ɗauka a je a sayar, shikenan, ko kuma abu kaza. Tana iya ce masa a'a, in wata ganin no, a'a, bai zai yi ba, koma koma da wayan nan, maza je ka samu liman ko kuma wani babba ka ce masa ga wayan wannan ya faɗi a wani nisa. Kin ga kin ɗaura shi akan mai tarbiyya na gari. Kar kawai shikenan ya kawo tsintuwa, sa shi a gaba, ɗauke shi, ko kuma jira babansa ya dawo, to fa yaron na ya zo shi da waya ya ce ya tsince tana cikin anguwa, don haka ka fita ka je ka nemi mai waya ka bashi wayansa, ko kuma a yi cigiya. Faniwa kyakkyawan tarbiyya ne. Kada mu fake da cewar wai talauci zai iya hana mu gudanar da tarbiyya ko kuma mu'amalat. Kar mu yadda talauci, kar mu yadda wai da sunan cewar wai ai ba mu da kuɗi ne, ko ziyara zaka je ka ziyarci yan uwanka, wai ai bani da abin da zan kai musu. Daga lokacin da ka ji cewar ba za ka je ka gaishe da mara lafiya a asibiti saboda baka riƙe lemu da ayaba ba, wai kullum aka tashi zaka je gaishe da mai mara lafiya sai ga an kwasa masa lemu da ayaba. Wa ya gaya muku lemu da ayaba shine? Wata ran na je ni gaishe da mara lafiya, ga kawai ga su nan jigin kawai. Shi wanda yake jinyar mara lafiyan shi ma yana ya ci har ya ƙoshi. Gashi nan wasu wanda suka zo su ji su ma dubiya din, wanda ba su kawo lemu da su ma sai su dan taba. Ba magana tun daga lokacin da ka ji cewar ba za ka iya zuwa ka je ka ziyarci yan uwanka ba, sai kana kuma wanda za a je a ziyarce ku kuma ku daina sanya ido, ku daina ƙwallafa ranku na cewar wane zai zo ya gaishe mu. A kawai shikenan ya zo ya gaishe ku, ya sadar da zumunci. Waya kawai in ka ɗauka, na kira ku ne in sadar da zumunci, in gaishe ku. Wallahi wani bawan Allah ya kira ni daga jihar Kano, abokin mu'amala. Wallahi ya kira ni, muka yi waya kwana biyu kaza da kaza, na ji daɗi. Ya ce ya kira ni ya sadar da zumunci, ya gaishe ni, babban mutum kuma. Na ji daɗi, shi ma ya ji daɗi, aka gaisa, aka yi fara, aka yi wasa, aka yi dariya, aka kashe waya. To don haka kuma yanzu ku je ku daina cewar wai saboda ba ku da shi. In kana da shi, ɗauka ka tafi da shi. In baka da shi, je ka, dama an san baka da shi, me sai ka wahalar da kanka? To waɗannan kenan shirye-shirye yake zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa, daga nan babban birnin tarayya Abuja, a cikin shirinmu na wato Afirka Gari Ya Waye, da yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa, daga nan babban birnin tarayya Abuja, inda muke magana dangane da mu'amalat da kuma mai kyakkyawan ɗabi'a. Da fatan mun ji daɗin kasancewa da juna da kuma shawarwarin da muka ba da juna. Akwai dai lambobin wayanmu da kuke yawan kira, kuna iya turo mana dukkanin sakonninku. Sakonninku za su iya riskan mu a kowane lokaci, za mu karanta. In wanda za mu mai da martani ne, ma'ana mu mayar masa da amsa, ko tambaya ne, ko ƙarin bayani, ko haske, ko wani abu dai da ake, ko gyara, duka muna karɓan, ko shawarwari, duka muna karɓa. Wannan ƙofa ma buɗe yake. Wannan dai lambar wayan da kuke kira cikin shirye-shiryenmu ita ce dai lambar da za ku iya turo mana dukkanin sakonninku da kai. Kuma kuna iya bibiyan mu a dukkanin shafukanmu na sadarwa na zamani, wato shafukanmu na sada zumunta kamar WhatsApp, a wannan lambar za ku iya tura sakonku a kai. Sannan kuma akwai kamar Facebook, kamar Instagram ka kuma da kuma YouTube, duka za ku iya samun dukkanin shirye-shiryenmu. Za kuma ku iya yin magana da mu kai tsaye a dukkanin waɗannan ababe. Kuma insha Allah rabbi, idan muna da lokaci, mukan amsa tambayoyin da ake yi mana a cikin waɗannan wato a tambayoyi da ake mana da makamantansu. Don haka masu kallo, muna alfahari da ku, musamman da kuke zama kuke ba da lokacinku, har ma wata rana ku ba da dukiyar ku, ma'ana ku kira a waya ku ba da taku gudumawar. Duka da mu da ku muna yi ne domin wato samun kyakkyawar wato makomar ƙasa Najeriya. Duka wannan abun da muke yi, shirye-shirye mu, ba mu taɓa yin shiri don a ci mutuncin wani ko don a ƙalubalanci wani ba. In ka ji wani ɗan siyasa ya zo, dama ita siyasa Ta gaji wannan a tsakaninsu. Mu kuma wata rana muna tsakiya, mu kare wannan, mu kare wancan da dai makamantansu. Don haka kar ma wani ya ɗauka cewar dukkanin shirye-shiryenmu akwai abin da wani yake ɗaukan nauyi. Kuma za ku iya zuwa gidan talabijin ku ɗauki nauyin shirye-shiryen da kuka ga sun yi muku ta tallata hajojinku da tallata manufofinku da ta tallata siyasarku da wasu ababe na ma'aikatu da dai makamantansu, wanda har yanzu abin mamaki ana ta abubuwa dai da yawa an jima ana ta yi, amma har yanzu dai akwai ƙarancin wato tallace-tallace ɗin. Wannan tallace-tallacen su zai taimaka gidan ya zauna sosai, ku dinga kallon shirye-shiryen mu da dai makamantansu, tare da fatan za mu gudu tare mu kuma tsira tare. A daidai wannan lokaci, masu kallon mu, ina ga zan lula da mu mu je mu kalli shiri na gaba, shiri na farko a cikin shirin namu, wato shirin tarbiyya a yau. Alabashi da muka dawo kuma shirin sai da muka sai mu ce a dakace mu.
Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Kamar yadda aka saba, a yau ma muna ɗauke da wani sabon tsokaci inda za mu bayyana muku kaɗan daga cikin dabarun da ya kamata ɗan adam ya yi domin alkinta lokacin su ta yadda zai amfane shi ma ya amfane wasu. Wato abu na farko da ya kamata ka sani ko ki sani shine, idan kuma da so samu ne, to kamata ya yi ka kasance mutumin da idan ka ciza to sai kuma ka busa. Wato ka riƙa tunawa da abubuwan da suka gabata domin ka inganta waɗanda za su zo a nan gaba. Saboda haka ne ma bai kamata tunanin mutane game da rayuwarka ya dame ka. Matukar dai ka san abin da kake yi yana amfanar ka da kuma sauran al'umma baki ɗaya. Domin samun dacewa a dukkan al'amuran da za ka aiwatar, to kana buƙatar lokaci wanda ake yi wa ikirari da abokin tafiya. Hasali ma shi lokacin shine sinadari na tafiyar da rayuwarka kamar yadda ya kamata. Wato da haka ne za ka tsaya a matsayinka ba tare da kwatanta darajarka da ta wasu ba. Don haka lokacin ne da za ka gina kanka da matsayinka ba tare da damuwa da matsayin waɗansu mutane ba. Musamman ma idan ka yi la'akari da cewa ai kai ɗin ma ba ka san makomar sauran mutane ba. Wannan yanayi ma yana dacewa da maganar hikimar nan ta Malam Bahaushe da yakan ce kowa daka rawar wani to sai ya rasa turmin daka tasa. Don haka lokacin ne za ka gina kanka da matsayinka ba tare da damuwa da matsayin waɗansu mutanen ba. Musamman ma idan ka yi la'akari da cewa ai kai ɗin ma baka san makomar sauran mutane ba. Wannan yanayi ma ya dace da maganar hikimar nan ta Malam Bahaushe da yakan ce kowa ya daka rawar wani to sai ya rasa turmin daka tasa. Yawan tunane-tunane na babu gira babu dalili yana kawo matsala a rayuwa ta yau da kullum. Saboda haka ka guji jefa kanka a cikin irin wannan yanayi. So da yawa tunane-tunanen ne kawai kan dabaibaye zukatan ba tare da samun amsoshin yadda za a magance matsalolin rayuwa ba. Hasali ma ita maslahar rayuwa tana zuwa ne a lokacin da baka zaci zuwanta ba. Saboda haka wajibi ne ka zamanto cikin shiri da himma da kwazo da kuma jajircewa. A irin wannan yanayin ne kuma lokaci da muka ambata yake zama sinadarin da zai kai ka ga samun nasara a lokacin da ya dace da kai. Idan ma ka yi nazarin rayuwa cikin basira, sai ka ga kamar gobarar beraye ake yi, wato kowa ta kansa. To ka gan ashe sai ka zamo cikin shiri ne sannan komai naka zai riƙa tafiya cikin nasara. A gaba ɗaya dai samuwar farin cikinka a dukkan sha'anin rayuwarka na nan damfare gare ka kai kaɗai. Wato kai ne za ka tsara Sannan ka sarrafa ko kuma tafiyar da rayuwarka yadda kake so. Idan ka yi tsari cikin dacewa, to ana sa ran samun sakamako mai kyau. Kuma sai ka kasance mai godiya da haƙuri bisa ijabar da ta sauka a gare ka. Ita godiya wajiba ce ga duka wanda karansa ya kai tsaiko, musamman ma idan ka yi la'akari da faɗin Allah cewa idan bawa ya gode masa, to shi kuma sai ya ƙara masa ni'ima. Idan haka ta samu, to kai ka gama lafiya. Idan kuma akasi aka samu a sanadiyar rashin kyawawan tanadinka, to ba shakka matsaloli ne za su yi ta bijirowa, wato lamarin ya zamo ta bakin 'yan zamani da sukan ce sai a hankali. Anan za mu dasa aya a cikin tsokacin namu na yau, da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu, sannan kuma Allah ya sa abubuwan da muka ji su amfane mu baki ɗaya. A madadin sashen Hausa na Kaftan TV, ni Hassana Salisu nake cewa mu kasance lafiya.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa. A Hassana Salisu kenan wanda take bautar ƙasa tare da mu ta kawo muku shirin nan na wata tarbiyya yau, tare da fatan kun ji daɗin kasancewa da ita a wannan lokaci. A gurguje zan ƙara lulawa da mu inda za mu je mu kalli shirin nan na Vox Pop, wato a turance, wato a shirin nan na wato a ra'ayi daga titi, alabashi da muka dawo kuma shirin sai ɗaura da tarihi. A yanzu kan sai mu ce a dakace mu.
To jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin namu, wato ra'ayoyin jama'a daga titi. Shiri ne da kan zo muku daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, inda muke fitowa mu ji ra'ayoyin jama'a kan maudu'ai daban-daban. A yau ma kamar kullum sunana Hauwa Hammajada wacce zan gabatar muku da shirin na yau. Shin wani irin ci gaba ne aka samu a cikin wannan shekara ɗayan, ko kuma dai akasin haka? Ku biyo mu don jin ra'ayoyin jama'a akan wannan maudu'in.
Sunana Peter Samuel. Ci gaba kuma? Ci gaba? A ina? To babu ci gaba a Najeriya kawai. Abin da kika gane shine babu ci gaba saboda komai koma baya yake yi. Ke kafin in fara baki ma hujjojin da yasa aka haka, ina son in roki Allah ya maida ni mala'ikan Najeriya. To wa'annan mutane in Allah ya maida ni a ce ban dama in dinga musu bulala, wallahi bulala su zan niƙe one after the other. Ina da ya ga miki gaskiya. Tambanni hujjoji.
Menene dalilanka?
Yawwa, na farko ina kuka, ina baƙin ciki saboda wato yau a ce wai dala, wai dala, shegiya dala wai ta koma har naira 1000, dala ɗaya wai naira 1000 da wani abu fa, kusan 2000 ma ake tafiya. Haba, ai wannan magana bai yi ba wallahi. Kai share musu da Allah, duk su ne suke ta wannan abubuwan. Ina babu ci gaba gaskiya, ci baya aka yi. Wai ke kin taɓa sanin gari ma yanzu ya fi shinkafa tsada? Ki san da haka? Ki san buhun gari nawa ne? To buhun gari fa naira dubu kusan 80 fa. Yawwa, Allah dai ya gyara, amma ina son in ba shi shugabanninmu shawara su tsaya su yi tunani, su dawo su cire son zuciya da son rai. Kin gane, da son kai, su tsaya su koma su yi koyi da ƙasashen ƙetare kamar yadda suke sauƙaƙa wa talakawansu abubuwa, to su yi wa 'yan Najeriya haka. Saboda wannan abun ba daidai ba ne a ce yanzu Najeriya muna shan wahala, wannan bai yi ba. Amma in kuma sun ƙi, za mu ci gaba da roƙon Allah, Allah ya maida ni mala'ikan Najeriya in dan musu bulala.
To, ni sunana Abubakar Rabiu Yusuf. Eh, gaskiya alhamdulillahi muna ainihin godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya kawo mu wannan lokaci Mun ga tafiyar wannan gwamnati, gashi muna nema mu cika shekara ɗaya, gwamnatin da aka ce 'yan arewa ne suka zaɓe ta. Gwamnatin da aka ce 'yan arewa ne suka zaɓe ta, sannan kuma gaskiya ni a fahimtar da na yi, gaskiya ci baya muka samu. To, ci bayan da muka samu shine, kin ga a da in za ka tafi gida za ka biya ₦2,500, 2,000 daga nan Zuba. Amma a yanzu sai ka biya ₦10,000. To, yanzu a yadda ake zuwa gida da yanayin tsarin zuwa gida na da da yanzu, kin ga abu zumunci ya riga ya faskara. Mutane muna cikin matsaloli, gashi abinci ya yi tsada, ya yi wahala. Saboda haka kuma a gaskiya fi sabilillahi da wayanda muka zaɓa 'yan majalisu, sanatocin da ainihin wayanda muka zaɓa rep reps, wayannan mutane gaskiya ba su yi mana abin da ya kamata ba gaskiya. Iya magana ta gaskiya. Mun zaɓi Bola Ahmed Tinubu tsakaninmu da Allah, mun zaɓe shi saboda tunaninmu duk wasu kurakurai da aka samu a gwamnatin baya za a gyara. To amma sai gashi. To shawarar da za mu bayar shine gaskiya shugabanninmu su tsaya su duba Allah, su duba ma'aikin Allah, su sani cewa mutane suke shugabanta fa ba dabbobi ba. Kuma hakika wani lokaci zai ƙara zagayowa dole. Mu a matsayinmu na matasa muna da buƙatar gaskiya a tsaya a gyara wannan tafiya, saboda gaskiya tsakani da Allah mutane suna cikin wahala. Mutane suna cikin yunwa. Eh, magana ta gaskiya kenan. Mutane suna cikin yunwa gaskiya sosai ma kuwa. Eh, Allah ya rufa asiri. Kuma shi shugaban ƙasa da muka san haƙƙinmu yana kansa, Allah ya ba shi iko ya tsaya ya gane waɗanda suke tafi masa da gwamnati akan gaskiya.
Sunana Yusuf Idris. To, ci gaba ta fannin wannan abu kenan?
Ko ta wani fanni, ci gaba dai wanda ƙasa ta samu.
So, a gaskiya abin da yake faruwa a yanzu, gaskiya mu ba mu ga wani ci gaba da gwamnati ta samu ba, sabida abubuwan da suke ta faruwa a ƙasa za mu ce, sai dai kawai fatan mu ce inna lillahi, dan ko da yaushe ɓangaren ta'addanci, ɓangaren sauƙin rayuwa, ko da yaushe ana ta wai wai, gwamnati tana ta a ƙara haƙuri, a ƙara haƙuri, amma har yanzu mu ba mu ga ƙara haƙurin da ake cewa ba, mu ga alamu ko wani sauƙi da yake zuwa ba. A yanzu ka ji an ce, a yanzu muddin ka je kasuwa za ka sayi abu, yanzu za ka je ka so abu 500, to gobe in ka koma ba za ka ji an ce ya dawo 400 ba ko 450, sai dai ka ji an ce ya koma 600. So kuma mu tuntuni muna fatan, muna ta murna sabuwar gwamnati ta zo, talaka zai huta, zai samu sauƙin wani abubuwan, amma ba ma ganin wannan sauƙin, sai dai muna ƙara ganin muna har muna abin da muke gudu, muna cewa gwamma wane da har mutane mafi akasari wasu suna cewa gwamma gwamnatin da ta shuɗe ta baya. So kin ga a hakan yanzu wanne irin ci gaba za mu ce mun gani ko gwamnatin nan ta taka rawar gani? Ko da yaushe ana tana gani kuma ana kai ƙorafi tana ji kuma. Ni shawaran da zan bayar shine babu wani abu da ya wuce abu biyun nan kusan shine na farko a samu tsaro. In dai aka samu tsaro, sannan maganar tallafin man fetur da aka cire. So in Allah ya yarda in aka dawo da shi, ko kuma gwamnati ta fito da wani abu tsari da za a samu sauƙi ga hakan. So in Allah ya yarda ko wanda a fito da tsarin da ba wai he iya wanda suke jikin gwamnati ba ko ma'aikacin gwamnati shine zai ƙaru da shi, wanda talaka na ƙauye ma wanda yake noma a gona, wanda shi ma zai san wannan sauyi ya zo zai same shi.
Ni sunana Ibrahim. To, gaskiya ni na gan, na shigo Abuja dai na gani fenti ake yi. To, kuma sai gyare-gyaren hanya ina gani. Amma wajejenmu kuma ba gyara ba. Gashi nan ma Maraba, wannan hanyar Maraba ya kamata a gyara mana ita, hold up kullum, kuma ba gyara ba, muna ta shan wahala kullum. So ni a haka ɗin zan ce ba mu more wannan gwamnatin ba. Yanzu mudu gari fa, yanzu mudun gari 1,400, 1,500.
Da yanzu ma ciyar da iyali ma damuwa ne. So ni ina roko ne ga gwamnati su duba mana wannan wurin. Shawaran da zan ba da shi, shawaran da zan ba ma gwamnati, gaskiya maganan wuta babban damuwa ne. Na biyu kuma maganan wuta na ce ko? Maganan wuta damuwa ne sosai, amma mafi damuwan wanda ya fi dame mu, mu masu yin aikin taxi, mai yana da wahala. Domin yanzu ka saya mai dan ƙaramin kuɗi, ka saya mai 700 ko kuma a ce 680. To kuma kuɗin mota ba mu kara ba, muna lallabawa haka din, ba mu kara ba. Inda muke ɗauka haka muke ɗauka har yanzu. A to mun dan kara, amma kara da aka yi din har yanzu ma bai ishe mu ba.
Sunana Alhaji Abba Daura. Ta wani ɓangaren an samu ci gaba, ta wani ɓangaren kuma an ɗan samu matsaloli. To, ci gaba dai kin ga an ɗan samu kwanciyar hankali akan tsaro. Tsaro an samu sauƙi ko? Ko ba haka ba? To, ya yi aiko? Ya yi aiko?
A'a, duk yadda ka ce ra'ayinka muke so.
Shi ne na ce, kin ga an samu tsaro.
Matsaloli kuma kuke gani an samu?
Eh, matsaloli dai kawai mutane suna ɗan fama da rashin kuɗi da tsadar kayan abinci ba. Wannan yana damun mutane gaskiya. To, muna ba su shawara, mutanen da suke cikin gwamnati, masu appointment da 'yan siyasa, ya kamata su taimaki al'umma talakawa duk yadda za a. To, ya kamata dai ta ɓangarorin kamar harkar kayan masarufi ko kayan abinci ba, ya kamata a ce an taimaka duk yadda za a yi talaka ya samu sauƙi.
To jama'a masu kallon mu, da fatan kun ji daɗi yadda muka tattaunawa da jama'a da kuma yadda suka bayyana ra'ayoyinsu akan ci gaban da aka samu ko kuma dai akasin haka. Da fatan za ku ci gaba da bibiyan tashar namu, wato Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Sunana Hauwa Majada. Sai mun sake kasancewa da ku a cikin wani shirin namu na gaba.
Ta cikin shirin na wato sharhin jaridu wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu a yanzu kuwa, za mu shiga zagaye na biyu, wato a sharhin jaridu, wanda za mu kawo muku fassarar kanun labarai daga jaridu daban-daban da suka fito a wannan safiya, daga jaridan Daily Trust da kuma Leadership da kuma wato a abin shafi Punch da kuma The Nation da kuma Tribune da sauran wasu jaridu dai da suka fito a wannan safiya din. Ku kasance da mu. A yanzu kuwa za mu ɗaura shirin tare da Fatima Maman Mudi, wanda ta kasance tare da mu a daidai lokaci. Fatima, barka da wannan lokaci.
Barkanmu da wannan lokaci.
To alhamdulillahi, bari mu fara da jaridun da suke hannunki, watakila ma ya cewa mu fara da Daily Trust ko Leadership da take hannunki.
To bara mu duba a nan akwai jaridar New Telegraph. Rikicin Isra'ila, 'yan Najeriya da dama ba su so barin Lebanon ba don dawowa gida. Gwamnatin tarayya ce ta bayyanar da haka. Shugaban Majalisar Dattawa ya ce majalisar za ta inganta dokokin da ke ƙasa don tabbatar da cewa ƙananan hukumomi sun samu cikakken cin gashin kansu. Hukumar Gidan Gyaran Hali ta ƙasa ta ce akwai abubuwan da suka duba kafin su bai wa namijin nan mai shigan mata, wato Bobrisky, ɗakin da suka saka shi.
Na to ina zuwa, kafin ki ci gaba bari mu duba jaridar ta Daily Trust. Akwai manya-manyan labarai da suka fito a wannan safiya, musamman ma wannan ɓangare za mu ga cewar.
Sabunta takardun filaye, Wike ya yi barazanar ƙwace filayen 'ya'yan shugaban ƙasa, wato tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da Femi Gbajabiamila da kuma Sanata Ali Ndume da kuma wasu da dama. Hakanan kuma akwai labarin da ke cewa matatar man Dangote, akwai yiwuwar NNPC ya sake farashin mai a nan ƙasar. Akwai kuma labarin da yake da cewar wato EFCC ta gurfanar da tsohon gwamnan Taraba Ishaku a kotu bisa zargin yin sama da faɗi na naira biliyan 27 tun ranar 1 ga watan Oktoban da muke ciki. Hakanan kuwa akwai labarin da yake cewa Uba Sani ya gwangwaje 'yan siyasa, ma'aikatan gwamnati, 'yan gani kasheninsa da kuma makaman filaye wato a jihar ta Kaduna. Akwai kuma labarin da yake cewa an cafke wani mutum mai shekaru 27 bisa tuhumarsa da kashe wato kakarsa. Akwai kuma labarin da yake cewa kamfanonin jigilar alhazai guda 90 sun bijirewa umarnin kin shiga ayyukan hajjin shekarar 2025. Akwai kuma labarin da yake cewa an yi wa Seaman Abbas adalci da cuta ba cuta ba cutarwa, in ji rundunar sojin Najeriya. Hakanan kuma akwai labarin da yake cewa wani matashi ya kashe mahaifinsa da wuƙa yayin da suke cacar baki da shi. Akwai kuma labarin da yake cewa Uba Sani Kaduna ya ƙaddamar da daftarin inganta fannin kiwon lafiya ta jihar wato Kaduna. Gwamnan Kebbi ya gwangwaje sarakuna da sababbin motoci na alfarma na kin gani da kuma cewa sojoji sun kama mutum wato takwas da ake zargi 'yan Boko Haram ne a jihar Taraba. Akwai kuma labarin da yake cewa gwamnatin jihar Zamfara za ta fara biyan kuɗaɗen sallama ma'aikatan da suka yi ritaya daga shekarar 2011 zuwa shekarar 2024. Akwai labarin da yake cewa mujalla ta karrama gwamna Yusuf kan tallafawa wato mata da matasa a tsawon wato gwamnatin mulkinsa. Haka kuma akwai labarin da yake cewa yanzu dai Kaduna babu wata jam'iyya, APC ce kuma ita za ta lashe zaɓen ƙananan hukumomi kaf, in ji wato Uba Sani. Hakanan kuma akwai labarin da yake cewa yadda 'yan bindiga suka kashe 'yan sanda biyu a Anambra. Akwai dai labarin da yake cewa jami'an CDC sun kama kasun gumi mai safarar makamai a jihar Kaduna. A har ila yau kuwa za mu ji cewa idan muka leƙa jihar Jigawa, za mu ji cewa gwamnan Jigawa ya share wa al'ummar gari wato gari kukansu na shekaru sama da 20, sama da shekaru 200. Akwai labarin da yake cewa ka mai da hankali wajen shirye-shiryen aikin hajji shekarar 2025, ka rungumi ma'aikatanka, ka guje wa fadanci, shawarar wato IHR ga shugaba NAHCON Farfesa Usman Abdullahi Pakistan. Akwai kuma labarin da yake nuna cewa wato a ha'ila yau dai za mu iya cewa rashin kula da ingancin magunguna da abinci na barazana ga rayuwar 'yan Najeriya. Hanyoyi 10 da za a bi wajen kula da lafiyar zuciya, in ji wani sanannen likita. Matsin rayuwa, ba da tazarar iyali, al'adu na daga matsalolin da ke hana uwaye sha da jarirai nonon uwa zalla. Hakanan kuma akwai labarin da yake cewa gwamnatin Najeriya ta tabbatar da fara sayar da ɗanye da tataccen man fetur a farashin naira. Akwai kuma labarin da yake nuna cewa har ila yau dai Dangote ya ce ya fitar da rai daga sha'awar sayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. To wannan dai ma iya cewa a wannan kenan. Idan muka duba Nation, za mu ga cewar har ila yau dai jarida ita ma ta wallafa wa labarin da yake cewar har zuwa yanzu dai yadda kuɗin kiripto ya sanya matasa yin sake wato na dafe, inda suke zuwa suke saka kuɗaɗe da sunan ton kuma ake cutar su a haka. Akwai labarin da yake cewa za a yi fesin titin a wato facin titin Abuja zuwa Tafa a kan naira miliyan 366, in ji gwamnati. Akwai labarin da ke cewa yaƙin Gaza, Isra'ila ta kashe Falistina 41,000, ta sa miliyan 2.5 gudun hijira a shekara guda. Iran ta karrama kwamandan da ya kai wa Isra'ila hari. Har ila yau kuma an kashe amarya da wuka har lahira. Ango ne kashe amarya din, ko me yayi lafi, me yayi zafi, za mu iya cewa wannan kenan. Hakanan kuma akwai labarin da yake cewa Obi ya fa girmi Kwankwaso a fagen siyasa, in ji shahararren mai wato tsohon mai taimaka shugaban kasa shawara kan harkokin sadarwa wato Bashir Ahmad. Malamin nan na jihar Kaduna ya ce da jami'an gwamnati yake zuwa tattaunawa da 'yan bindiga, ba shi kaɗai yake zuwa ba. Haka na a iya cewa ha'i zuwa yanzu dai masu bautar ƙasa sun ji shiru kamar an aiki bawa garinsu, inda aka bayyana dalilan da ya sa ba a fara biyan masu hidimar ƙasar naira 77,000 kamar yadda aka yi musu alkawari tun farko ba. Shekarar 2023 kenan, za mu iya cewa ha'i zuwa yanzu neman tazarce baya gabansu, in ji shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Ya ce duk masu waɗannan maganganu na shekarar 2027 can ta matse musu, su ba su da wannan niyya a gabansu.
Hakanan kuma akwai labarin da yake cewa 'yan Najeriya har yanzu suna cigaba da tofa nasu albarkacin bakin tun ranar 1 ga wata, sun bayyana irin damuwoyi da kuma irin da matsalolin ƙasar nan take fuskanta. To a Fatima, mu je gare ki a ki duba labarin ta jaridar Leadership mu ga mai ta rawaito maimakon Telegram ɗin.
Jaridar Leadership ba ta nan a
Na ba ta a tare da ke? Na baki samu ta ba?
Eh, amma bari in ɗaura daga inda na tsaya dai. A wani labarin jimami kuma, ministar mata ta yi rashin ɗanta wanda ya rasu a Abuja yana da shekaru 42. Jaridar ThisDay ta rawaito cewa, a gafarce ni, jaridar ThisDay ta rawaito cewa dubban mutane sun yi dafe-dafe a yankin Gaza don cika shekara ɗaya da kai hari da Hamas ta yi kan Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoba. Haka kazalika kuma shugaban ƙasar Faransa ya yi kira da a tsagaita kai wa Isra'ila makaman yaƙi. A wani labarin a jarida ya nuna cewa gwamnan Rivers ya rantsar da sabbin ciyamomi. A gafarce ni, bari in ƙara karanta. Gwamnan Rivers ya rantsar da sababbin ciyamomi, inda ya ce zazzafar mafita ce kaɗai za ta iya magance matsala. Jaridar Daily News Hub ya buga cewa sababbin matsaloli za su iya kunno kai a jihar Rivers yayin da gwamna ya rantsar da sabbin ciyamomin ƙananan hukumomi. An yi zargin cewa magoya bayan Minista Wike sun yi hayan matasa don hana sababbin ciyamomin ƙananan hukumomi shiga ofis. Jaridar ta ce ana zargin wai an ba wa waɗannan matasa naira 15,000 har su. Jaridar ta ce ana zargin wai an bai wa waɗannan matasa naira 15,000 don su tada tarzoma a wannan lokacin. To ko za mu duba naka?
To a nan Blueprint ta bayyana cewa ministar al'adu Hannatu Musa ta ce bata damu da shirin garan bawul na ministoci da ministan zartarwa FEC ke ba ƙarƙashin jagorancin shugaba Bola Ahmed Tinubu. Ministan ta faɗi haka ne yayin wata hira da gidan talabijin, inda ta ce ta san ta yi wa Tinubu yaƙin neman zaɓe kuma ta yarda da hukuncinsa. Ta ce ta san shugaban ƙasar yana da manufa da burin sauya Najeriya daga halin da take zuwa yanayi mai kyau. To tana mai cewa hakan ba zai samu ba ba tare da wato mataimaka masu jajircewa ba. Ta ƙara cewa kasancewar ana buƙatar samar da sakamako masu kyau a kowace ɓangare ƙarƙashin kyawawan manufofi shugaba Tinubu, rashin samun jajircewa daga ministocinsa ga ƙoƙarin cimma hakan. A baya dai akan samu kiraye-kirayen shugaba Tinubu kan tsige wasu daga cikin ministocin nasa da ba sa aiki yadda ya kamata, wadda a watan Satumba ne wato kakakinsa Bayo Onanuga ya ce shugaban ya nuna muradin yin garan bawul ministocinsa, amma bai faɗi wato lokacin da za a yi hakan ba, in ji shi Bayo Onanuga kamar yadda ya bayyana. Haka na akwai labarin da yake cewa idan muka leka a ƙasashen ƙetare, har ila yau dai an rawaito cewa an kwantar da Sarki Salman bin Abdulaziz na Saud a asibiti don duba lafiyarsa game da cutar oda. Kotun masarautar Saudiya ta tabbatar da batun wato a da batun cikin wata sanarwar da ta fitar a ranar Lahadi jiya kenan, da ta ce an yi hakan ne la'akari da shawarwari da asibitocin masarautar ƙasar suka bayar. A watan Mayu dai na shekarar ne dai sarkin na mai shekaru 88 kuma ɗan kasuwa daga Gabas ta Tsakiya mafi fitar da mai ga ƙasashen duniya aka duba lafiyarsa a ɓangaren ciwon oda. Sarki Salman ya ba da wato kodar ta ba da wato damar gudanar da jagoranci daga magajin wato mahaifin sarkin wanda ya yi tsufa a tawagar manyan ma'aikatan masarautar ƙasar da dai makamantansu.
Ga wata labari kuma ya na tare numfashinka, a gafarce ni. Sai labarin da aka ce gado na fam 65,000 da marigayi Chief Abiola ya bari na ƙoƙarin raba kawunan 'yan siyasa. Ka gane?
Zan da ya gane.
Abiola da ya mutu ya bar gadon fam 65. To gadon na ƙoƙarin raba kawunan 'yan siyasa.
To zan so a ce kin shiga labarin saboda masu labarin su fayyace.
Iyakacinta headlines ne a nan.
To.
Babu jarida.
To akwai labarin da yake cewa wato fasahar AI ba za ta wato maye gurbin mutane ba da dai wato masarasa aikin yi. Tsohon ministan sadarwa da tattalin arziki wato digital, Farfesa Isa Ali Pantami, ya yi magana akan irin damuwar da ake ciki game da ƙirƙirarriyar basira ta AI, inda wasu ke ganin AI na iya raba miliyoyin mutane da ayyuka, yana mai cewa fikirar da za ta ƙara wa mutane kaifin basira ne, ba wai ta hana mutane yin aikinsu ba. Pantami ya bayyana ra'ayinsa ne yayin da ya karɓi bakoncin mahalarta taron wato PR Nigeria na Young Communication Fellowship a ofishinsa, inda da cewa a shirye-shiryen jagorancin da aka mayar da hankali kan haɓaka fasaha na iya haɓaka wato ƙwarewar mutane, haɓaka sanin yadda za a riƙa warware matsaloli da faɗaɗa hanyoyin sadarwar ƙwararru a dai makansa, inda yake tunawa da tsohon wato a tsohon fasaha su da yawa ana bayyana shi a matsayin kawar da wato technomopia. Pantami ya bayyana cewa ɗaya daga cikin ma'anar juyin juya halin da masana'antu na huɗu shine wato gwaninta fasaha da yake buƙatar ilimin kimiyya da kuma kwamfuta. Haka zalika ba wa buƙatar wato digiri a mass communication da zama ɗan jarida mai samun lambar yabo ko kuma ƙwararriyar hulɗa da jama'a. Wannan juyin juya halin ya ta'allaka ne kan ci gaban mutum da ci gaba da koyo da dai makamantansu. To har ila yau dai a jaridan ta bayyana cewa za a yi wa wato Kellare ya lashe gasar Big Brother wato zango na tara. Hakanan kuma akwai labarin ke cewa shugaban BUA wato Abdulsamadu Isyaku Rabiu ya bayyana cewa wato a ranar Alhamis ya ɗaura alhakin ƙarancin kayan abinci da tsadar kayan masarufi a Najeriya kan ayyukan wasu 'yan kasuwa masu son kai. Wani dai wannan dai na zuwa ne a yayin da 'yan kasuwa suka yaba wa shugaba Bola Tinubu kan yadda wato ya rage haraji kan shigo da abinci a ƙasar nan. Abdulsamadu ya ƙara bayyana hakan ne a taron wato shekara na kamfanin karo na bakwai a nan birnin tarayya Abuja. Ya ce kayan BUA su ne mafi arha a kasuwa, kuma ya rage cewa suna da wasu kamfanonin da ke samar da irin waɗannan kayayyaki, yana da wahala a rage farashinsu. Misali, a watannin da ya farashin fulawa ya kai ₦70,000 kan kowace buhu, su riƙe samun wato nasu kuma ₦50,000 da dai makamantansu. Ha ila yau idan muka leka jaridan ta wato Independent, za mu ga cewa ta rawaito wani labari da yake cewa wato kyakkyawan zato a gaba yana da wani ƙauyen wato Chad da fari yadda adaba wasu mutane da dai makamantansu. Akwai kuma labarin da yake cewa Najeriya ta fara sayar da ɗanyen mai a farashin naira a hukumance, a gwamnatance kenan. Dimokuraɗiyyar Congo ta kaddamar da gangamin rigakafin wato farfan kamar wato biri. Haka na akwai labarin da yake cewa al'ummar Tunisia sun kada kuri'ar zaɓen shugaban kasa. Kwalara ta barke a jihar Borno makonni bayan ambaliyar ruwa. Hakanan dai za mu ji cewa Isra'ila ta ruguza kaso 79 na masallatai da coci guda uku a yaƙin ta kan Gaza, in ji ma'aikatar Gaza. Idan muka leƙa ƙasar Lebanon kuwa, za mu ga cewa Najeriya na kwaso 'yan ƙasar ta. Ghana ta gargaɗi al'ummarta da suke zaune a wannan ƙasar. Turkiya ta yi jimamin hadarin jirgin ruwa da ya afku a Najeriya. Mutane sun gudu sun bar masu aikin su 'yanci ranar Afirka a kulle a cikin gidajen Lebanon, in ji Majalisar Ɗinkin Duniya. Mutuwar Nasrallah na iya kawar da tasiri a Gabas wato ta Tsakiya da dai makamantansu. Abin da ya sa 'yan Congo suka kware wajen wato caɓa kwalliya, asalin shantu da mata ke kiɗa da shi. Bosporan, ruwan da ya raba nahiyar Turai da Asiya a Istanbul, hira ta musamman da Dikko Umar Radda da dai makamantansu. To mu leƙa wata jaridan da take hannunki.
To bara mu gani, ga wannan labarin da yake cewa 'yan bindiga sun sace basarake da wasu takwas, sun kashe mutum ɗaya a Kebbi. Sai wannan labarin da yake cewa yadda 'yan bindiga suka hana sallar Juma'a a Katsina.
A nan kuwa za mu ga 'yan Najeriya sama da mutum 500 ne suka yi rijista domin kwaso su daga Lebanon, in ji ma'aikatar harkokin wajen Najeriya. Akwai kuma labarin da ke cewa masu kutse 'yan ƙasar China sun kutsa na'urar adana bayanai wato a kotun Amurka. Hakanan kuma za mu ga cewa mutane na cigaba da mutuwa a ƙoƙarin tsallaka ruwa don isa wato Ingila daga ƙasar Faransa. Yakin Isra'ila Hamas, Papa Roma Francis ya ce a yi addu'a da kuma azumi. Idan muka leka fagen tamola kuwa, za mu ga cewa shahararren dan ƙwallon kafa na Najeriya Ahmed Musa ya koma Kano Pillars da kafar dama, inda tuni ya je caɓa wato kwallaye rigis guda biyu a ragar wato Katsina United.
Hakanan kuma akwai labarin da yake cewa to masana sharhan wato ƙwallon kafa suna sharhi dai dangane da wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da inda take murza leda a wannan kaka ta bana, inda take cewa sun gagara, magoya baya da yawa ba su gane yadda wato ita akalar wannan ƙungiya ta sa a gaba ba. To haka nan kuwa idan muka leƙa za mu ga cewar har zuwa yanzu dai masana harkokin a tattalin arziki suna ta kan wato a bin ƙididdigin abin da yake faruwa dangane da wato a tattalin arziki da dai makamantansu, inda wasu suke cewa har zuwa yanzu dai tattalin arzikin ƙasar nan yana cikin wani halin ni'yasu, wanda ana ganin cewar ya kamata a ce mahukunta sun kawo ɗauki dangane da wato al'amarin da yake faruwa dangane da shi wannan tattalin arzikin ƙasa da yake ta tangal-tangal. To kuma labarin da yake cewa tuni wato gwamnan jihar Rivers wato Siminalayi Fubara ya rantsar da wato shugabannin ƙananan hukumomi, wanda tuni wanda masana shari'a suke cewa a yanzu kuwa lallai tsohon wato shi ministan birnin tarayya Abuja ya gane wato bambancin aya da tsakuwa, domin kuwa gwamnan Siminalayi Fubara ya nuna masa cewar shi ƙaramin kwaro ne kuma ƙaramin dan siyasa ne, wanda tuni jam'iyyarsa ta ANPP wanda sun lashe kujeru kusan 22, wanda ɗaya ne kawai wanda jam'iyyar ta mai girma gwamna yake ciki wanda ba su samu nasara a wannan ba, wanda ma wasu suna ganin cewar haka ɗin duk baya rasa nasaba da siyasa. Hakanan jaridan ta Daily Post ta rawaito cewar tuni gwamnan jihar Rivers ya rantsar da shugabannin ƙananan hukumomi, wato tuni za su kama aikinsu. Akwai labarin da yake cewa dalilin da ya sa muka sayar da dala miliyan 543.6 ga wato bankunan ƙasar nan, in ji babban bankin ƙasa wato CBN kenan. Ta wannan kenan. Hakanan kuma idan muka lega ɓangaren tamola za ha ila yau za mu ji cewar wato a Carlo Ancelotti ya ke cewa a yi haƙuri a jure dangane da wannan yanayi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta samu kanta, inda ya gargaɗi wato ya shawarci wato matasa masu buga ƙwallon kafa a ƙungiyar tasa ta Real Madrid, inda yake cewa nan ba da jimawa ba wannan abun zai wato kawar. Akwai kuma labarin da yake cewa 'yan bindiga sun kashe mutum ɗaya tare da kama wato basarake da kuma wasu mutane a jihar Kebbi. Akwai labarin da yake cewa polisawa wato rundunar 'yan sandan jihar wato Ogun sun kama wani mutumi da ake nema ruwa a jallo wanda ya addabi mutane da fashi da makami da dai makamantansu. Hakanan kuma akwai labarin da yake cewa ɗan shekara 9 ya kashe mahaifinsa har lahira a jihar Kogi. Akwai kuma labarin da yake cewa mutane uku an tsare mutane uku a ƙasar wato South Africa, a Afirka ta Kudu kenan, akan wato a kisan wasu mutane mutum 18 da dai makamantansu. To lallai ya kamata a ce baya ga kama waɗannan mutane, akwai kuma labarin da yake cewa har zuwa yanzu dai mutane su sun damu da batun maganar siyasar shekarar 2027. Ya ce ni fa siyasar 2027 ba shine a gabana ba, yadda zan yi in samar da yanayi mai kyau ma ƙasar nan da kuma canza fasalinta. Don haka na fi karkata akalata da kuma tunanina akan yadda Najeriya ta dawo sabuwa, ba wai maganan zaɓen shekarar 2027 ake yi ba, in ji shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da dai makamantansu. To har ila yau idan muka duba jaridar ta Guardian da kuma Punch, su ma sun rawaito cewar wani wato an kama wato rundunar 'yan sandan jihar Ogun, su ma sun jaridar ta rawaito cewa sun an kama wannan mutumin. Hakanan kuma akwai labarin da yake cewa Wike fa zai dumfari kotu domin wato hana waɗannan ciyamomi ɗin kama aikinsu. To koma dai menene, zuwa yanzu dai ana ta burza a wato ta burza a kan makan wato na ɗinsa. Akwai labarin da shi ma Punchin ya rawaito cewar dalilin da ya sa na bar wato a yata ta take ta mai gurbin wato ofishin First Lady, wato matata kenan, kamar yadda wato gwamnan ya faɗa bayan mutuwar matarsa, tuni ya naɗa yarsa domin ta mai gurbin wato mahaifiyarta a wannan ofishi a matsayin First Lady, wanda haka ya ja cece kuce a wato gida Najeriya da ma wajen Najeriya, wanda ha'i shi dai gwamnan ya ba da nashi wato a dalilin.
Ni dai ya burge ni.
To ya burge ki ko?
To akwai labarin da yake cewa shekarar 2027 tuni jam'iyyar Labour Party suka yi wa Kwankwaso maraba tare da cewar zai goyi bayan in dai har Kwankwaso, in dai Obi ya yadda shi Kwankwaso ya sauko da wannan ɗinsa cewar zai iya yi masa mataimaki a shekarar 2027. Akwai labarin da yake cewa wato an cika shekara kenan cir da kai hari daga wato wadda Hamas ta kai wa ƙasar Isra'ila, wanda ɗazu na ji kin karanto wannan labari ɗin. To bari mu ƙara leƙa wani labarin jarida daga wajen ki.
To sai dai labarin nan da yake cewa yanda halin yunwa ke jefa mata zinace-zinace.
Subhanallah. To sai mu ci Allah ya sauke.
Amin ya Allah.
To akwai labarin da yake cewa harin Hezbollah wato ya jikkata mutane da harin Hezbollah ya jikkata mutum 10 a arewacin Isra'ila. Akwai labarin da yake cewa Madrid za ta sayi Alexander Arnold, City za ta yi wa cefene a Janairu, a wato United na son Zabi. Hakanan kuma akwai labarin ke cewa sabon labarin yadda mayaƙan Hamas suka shafe sa'a 6 suna kai hari a Isra'ila ranar 7 ga watan Oktoba, wato shekara guda kenan, abin da ya hana mu fara biyan sabon allowance na naira 77,000, in ji NYSC. Wace illa amfani da na'urorin sadarwar zamani ke yi wa ƙananan yara? Yadda aikin titin Abuja zuwa Kaduna ya ci ya ƙi cinyewa. Rwanda za ta yi wato gwajin rigakafin cutar wato Magbun. Yadda 'yan bindiga suka sace basarake a jihar Kebbi tare da wasu ƙarin wasu mutane biyu. Abin da ya sa kabilar Ijo ke tsunduma jarirai a kogi bayan haihuwarsu. To wannan wani abu ne wadda za ya cewa ya samo al'ada dai da makamantansu. Lewandowski ya ci Alves ƙwallo uku rigis a wato gasar La Liga. Slot ya zama na farko a Liverpool da ya ci wasa 9 da 10 da ya ja ragama. Ronaldo ya shawarci kungiyarsa ta sayi De Bruyne, wato United ta kurma karkata ga Alonso. Man City ta yi wasa 30 a jere ba tare da an doke ta ba a Premier Ingila. An raba maki tsakanin Aston Villa da Manchester United a Premier. Aston Villa da Manchester United dai sun tashi babu ci a wasan mako na 7 a Premier Ingila da suka kara a jiya Lahadi a wato a Villa Park. Hakanan kuwa har ila yau dai masana suna ganin cewa har zuwa yanzu dai al'umma suna ci gaba da tofa nasu albarkacin bakin dangane da abubuwan da suke faruwa a tsakanin wato Siminalayi Fubara da kuma gwamna Nyesom Wike. A ranar Asabar na aka gudanar da zaɓe, hakanan kuma aka rantsar da su shugabannin ƙananan hukumomi din a ranar Lahadi din, saboda kar ma wani abu ya je ya dawo. Yanzu sha yanzu magani yanzu, tunda dai an tabbatar da cewar su suka lashe kamar yadda hukumar zaɓe ta bayyana, to tuni aka suka sha rantsuwa da dai makamantansu. Hakanan kuma idan muka leƙa wata jarida za mu ga cewar Netanyahu ya sha alwashin ci gaba da kai hare-hare wato ƙasar Lebanon, sai mu ce ga haga su. Wannan kenan, mu muna daga nan, don haka ba abin da ya cille mu sai dai mu ce Allah ya sauke.
Wallahi ya shafe mu.
Don haka Eh to ya shafi wanda ya shafa dai, sai mu ce Allah ya sauka.
Amin.
To akwai labarin da yake nuna cewa ha'i zuwa yanzu dai an gano gawarwaki 191 na fasinjojin jirgin ruwa 'yan Maulidi a jihar Neja. Akwai kuma labarin ke cewa shugaban Ghana ya ce tsaro ya taɓarɓare a Sahel tun bayan fitar dakarun Faransa. Kula da lafiyar dabbobi abu ne mai muhimmanci ga fannin noma da samar da wadataccen abinci. Jam'iyyar APP ta lashe zaɓen ƙananan hukumomi 22 daga 23 na jihar Rivers. Gwamnatin Najeriya ta fara sayarwa matatar Dangote ɗanyen mai a farashin naira. Ko yaya al'amarin zai kasance? 'Yan bindiga sun kashe jami'in sintiri shida a ƙananan hukumomi biyu na Katsina. Rasha ta zargi Amurka, Burtaniya da Ukraine da ƙoƙarin ɓata alaƙar ta da ƙasar Najeriya. Taron samar da hanyoyin ceton yankin Sahel a nan birnin tarayya Abuja. Fatima, Muleka jaridan da yake
To a nan dai ƙungiyar malami ta ƙasa ta karrama Malamai ta ƙasa ta karrama gwamna Yusuf da lambar yabo.
Ƙungiyar malamai.
To ina ganin.
Masu kallon mu, a shirin jaridu kenan ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. A yanzu kuwa za mu je wato mu dan numfasa da shakan zai ba mu damar shigo da bakonmu, wanda bakonmu ne yau wato Honorable Kabir Buhun Kararan Abuja, shine zai mana fashin baki a wannan safiya. A dakace mu.